So gashi nan kamar yadda kuka gani, zan yi creating ɗin Deriv, ma'ana and Deriv Go, wanda yake kasancewa yawancin MetaTrader 5 da muke amfani da shi. Muna amfani da wannan SVG ɗin nan. Ka dinga duba wannan da aka sa shi a bracket nan, ka dinga duba shi. Yauwa, muna yawaita amfani da shi a live account namu. Wannan shine ainihin da ka yi trading da live account naka, so da shi ake yawaita yi. Gashi nan, shi wannan shine za ka saka login password naka a nan. Nan kuma za ka saka, nan za ka saka login details naka, da nan kuma za ka saka password naka. So ga tsarin shi nan, kana sakawa zai buɗe maka live account naka da kake buƙata. Yauwa. So misali bari in koma baya. Wannan kuma shine yadda za mu nemo Deriv namu, ma'ana wanda ya kasance demo account namu. So shi wannan yawancinsa demo ne yake amfani a cikin shi don sun tsara abun da dai suna haɗe ne, amma yanzu yana bambanci. So gashi nan za ka zo ka shiga cikin wannan guri. To kamar yadda kuka sani, ga sunana nan, ga kuma second name nawa. So bari in ƙara, yau zan ƙara second name nawa sabida ni na fi ganewa ka dinga kirana da ƙasa na ɗin nan. Yauwa, alhamdulillah ina da shi haka. So nawa za mu iya sakawa cikin trading namu? Ma'ana gashi nan leverage namu shine 0.10 100. Kun gane? App namu gashi nan, sign wanda zai mana, wanda shine zai buɗe mana account ɗin, shine ma'anan shi types account. Kun gan shi, gashi nan account ɗin mobile app signature. So nawa muke so mu saka? Mu saka mafi ƙarancin shi 3,000. Gashi nan mun zo mun saka. So mun kammala wannan. So za ka zo ga yanda aka rubuta accept. So yanda aka rubuta accept ɗin nan, nan za ka sake ka danna. Idan ka danna shi, menene za ka yi? Za ka zo ka shiga ka danna register. So kun gani gashi na suna na fito, na tabbatar cewa ni ne. Eh, gashi nan depositing account, gashi nan 2,000 da ɗari, 25,000. So ni na tunanin ma ba ma nan na saka ba, amma bari mu ci gaba da yin shi. Login details na, kamar yadda na nuna muku cewa wancan gurin za ka ɗaukar number nan, ka gan shi nan, ga login details na. So amma shi real account naka za su baka shi login details, gashi nan lambobi guda takwas nan, gashi nan 25287998. Password naka misali gashi nan, yawwa, gashi nan ga inda suka rubuta wannan, suka yi creating ɗin password ɗin, su ne suka maka creating ɗin password ɗin, gashi nan. Yawwa, investor naka gashi nan, wanda ya create naka, wanda yake kula da tsarin da kake yi a cikin trading, shine wannan ma'anar investor naka, wanda shi da ya sa ma kuɗi kuma shi yake kula da abin da kake yi. So done, idan ya tabbata ka yi haka ne, haka ne ko, sai ka danna done, gashi nan. So mun buɗe demonstration account. Kun gane? Mun buɗe demonstration account, gashi nan. To demonstration account za mu zo nan. Kun ga waɗannan pairs ne waɗanda ake yin trading da su, kamar Euro, USDT, GBP, USDT, USDT, sannan ga su USDT, JPY, ga su nan Euro, JPY, ga su nan dai, ga gold na, ga shi nan XAU gold ne versus USDT, ga shi nan duka gold versus USDT, ga shi nan bitcoins, ga Ethereum versus USDT, ga boom nan ya fito mana. So me za ka yi? Za ka zo saman nan, ga inda aka yi plus nan, wannan gurin da aka yi plus nan da aka taɓa shi haka. Ba ka taɓa shi haka ba? So me kake so ka nema a nan gurin? Ga akwai volatility index, ga crash and boom, ga step index, ga ranging break, ga jump index. To duk dai ga suna a nan, ga su cryptocurrency nan, ga Deriv na, Deriv index. So duk ga su nan. Me za ka yi? So abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan crash and boom ɗin nan index, sai ka taɓa shi haka. Ka taɓa shi haka, so za ka zo ka ɗauki ka danna su gaba ɗaya. Ka ga misali ga crash 1000 nan, sai ka danna shi. Ga crash 500 naira, sai ka danna shi. Ga boom 500, sai ka danna shi. Ga boom 300, sai ka danna shi. Ga crash 300, sai ka danna shi. Kaga shi kenan. So ka gama danna su, alhamdulillah. Tunda ka gama danna su, za ka gani sun hau kan wannan naka, sai ka danna wannan arrow, sai ka koma baya. So ga sunan gaba ɗaya Pairs ɗin sun fito maka a nan. So za ka yi trading yanzu, duk abin da za ka yi trading ka gama haɗa su. Alhamdulillah. To tun da ka gama haɗa su, menene za ka yi kuma daga next? Sai ka zo ka taɓa ga yanda aka yi chart nan, sai ka taɓa shi. Kaga yanzu yana kan Europe ne, kuma yau weekend, ka san su ba sa aiki Asabar da Ladi. So mu muna yin boom and crash ne. To sai ka dawo nan, sai ka dawo boom 1000, sai ka gani ya kasuwan take. Yawwa, alhamdulillah, 15 minutes, minti 15, ga yanda kasuwan take tafiya. So sai ka sake dawowa 30 minutes, ga yanda kasuwan take tafiya. Sai ka dawo 1 hour ka gani, gashi nan. Sai ka dawo 4 hour, me kasuwa yake baka? So wani irin analysis ka yi, wani irin bincike ka yi akan boom and crash, me kake tunanin zai iya baka? To majority mu dai muna aiki ne shaka wuce, sai mu dawo shaka wuce. Ma'anarsa ka gama gani, sai ka dawo 1 minute. 1 minute. So me ya bamu a nan? Kun ga a nan gurin ɗin akwai yanayi, kun gan shi? So me za ka yi? Misali nake so na bamu waɗansu akan ya za mu yi mu shiga trading. To trading da za mu shiga yanzu, dama ina so za mu shiga trading yanzu, kuma gashi ya fara yin crash. Ko ba haka ba? To me za mu yi? Sai ka shiga buy. Ya za ka yi ka shiga buy? Gashi inda a saman nan za ku ga inda aka rubuta buy. So za ku zo wajen nan inda kuka yi kore nan, sai ku danna buy. Sai ka zo nan, gashi inda aka rubuta accept. Saboda ka buɗe sabon account ne, za ka ga dole sai ka yi accepting nashi. Sai ka danna wannan gidan. Kana danna shi haka, sai ka zo ka danna OK. Gashi nan. To sai ka zo ka yi buy ɗin nan. To alhamdulillahi mun yi buy. Amma fa ba mu yi analysis ba. Idan za mu yi analysis, dole mu ne sai mun bar wannan candle ɗin ya fara zuwa nan tukunna. Ya zo nan gurin. Idan ya zo nan gurin, so nan ne za mu gane candle ɗin nan sama za ta yi ko ƙasa. So wannan dai muna yi na gwaji ne sabida waɗansu su gane yaya abun yake. So misali idan ka shiga nan, in ka shige ta kamar yadda na gaya maka, ka shige ta, so za ka gani kamar haka. 1 minute da nake magana a kai yau, gashi nan zan maka bayani. To kun ga candle nan yana fitowa. To duk wannan candle da kuka gani ɗin nan, a cikin minti ɗaya zai kulle, wani ya sake fitowa. To shine ma'anan 1 minute. Idan ka ga kai ta 5 minutes misali kamar haka, to duk wannan candle da kuka kalla ɗin nan a cikin 5 minutes, duk cikin minti 5 wannan zai kulle, wani ya sake fitowa. Yanzu kun kalla misali a harsashe, yanzu muna da daman cewa wannan za ta iya yin crash. Eh, wannan za ta iya yin crash ta yi sama. Eh, idan dai ka karanta candlestick, so wannan yana baka dama akan cewa za ta iya yin bugawa ta kai sama. Sabida wannan gurin da kuka gani ɗin nan guri ne mai bala'in hatsari sosai. Nan da kuka gani ɗin nan, yawwa, nan ɗin nan step ne na hawa na tafiya sama. So a 5 minutes kenan fa. So mun zo 5 minutes, za mu dawo 15 minutes. So kun ga 15 minutes kuma me ya baka? So kun ga 15 minutes shi ma gashi nan ya baka akan cewa candle za ta ci gaba da tafiya ƙasa. To shi yasa na gaya muku tsarin gaskiya dole sai ka tsaya ka karatun shi sosai sannan ka gane. Yawwa, buyers sun shiga kaɗan. So wannan abun da kuke gani ɗin nan, guduman nan da kuke gani ɗin nan, yana da matuƙar hatsari a harkar trading in baka san shi ba. To shi ne dole sai ka tsaya ka karanci wannan. Yawwa. To yanzu kun kalla 15 minutes abun da ta ba mu kenan. Za ka iya dawowa 30 minutes, ka ga shi ma gashi nan. Yawwa, wannan gashi candle nan na tsakiyar nan shi ma yana da hatsari. In ba ka fahimtar shi da kullum kana shiga a kansa, to wata rana in baka gane, baka san menene ma'anan shi ba, shi ma za ka iya dumfawa. So muna ci gaba.
Ga 1 hour. 1 hour candle, ga shi ma abin da yake nunawa. Kun gane? Ga shi nan shi ma. Yawwa, yawwa. Kun ga abin da shi ma yake nunawa. Ko? So sannan sai mu dawo 4 hour. To, harsashen da za ka yi ta yi kenan ta wannan gari. Amma yawancin shiga trading ya kamata ka dinga amfani, ka gama ganin waɗannan, ka ga abun da suke nunawa, to sai ka dawo daily, ka ga daily mene daily yake tafiya. Kun ga daily abun da yake nuna muku a nan gurin ɗin, sai ka bincika daily komin tafiyansa da zai dinga yi, zai tafi ne a sell. Yawwa. Matuƙar ko zai tafi sama, zai sake dawowa sell nan, zai ci gaba da tafiya saboda ya dawo, ya riga da ya gama wannan nashi. So me za ka yi? Sai ka dawo 1 hour, 1 minute. 1 minute, sai ka zo ka ci gaba da dubawa. 1 minute ba ɗaya yake da sauran ba. Ƙarfinsu ba ɗaya yake da sauran ba. Yawwa. Sai ka zo ka duba ka gani. Yawwa, to yanzu kun kalla, abin da ya sa na nuna muku wannan abun shine, yanzu kun kalla misali masu dala 100 zuwa sama su ne wanda dama na ce muku ku dinga shiga da rabin dala. Rabin dala. Kaga yanzu a tafiyan da muka yi na kusan mintuna, misali mun tafiya kusan mintuna nawa, to kun kalla ya cire mana dala 2 da wani abu. To kaga ba zai dame ka ba. Bari mu dawo mu ci gaba mu gani minti nawa da shigan mu. Kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, yanzu muna cikin minti na biyar. A cikin minti na biyar ya cire mana kusan dala 2.5. Ko ba haka ba? Gashi nan. So ya kamata, shi yasa nake so ku dinga lissafin abin da yake fitar muku a cikin account naku. Ka dinga ganewa, kada kai baka san menene kuɗi kai ke fita ba, kai ka dinga zuwa kana yin lodi kowane iri. Daidai kuɗinka, daidai shiga kasuwanka. Daidai kuɗinka, daidai shiga kasuwanka. Muddin in ka saka odan da ka saka shi ya fi ƙarfin kuɗinka, zai fitar da kai kasuwa, kuma lokacin kasuwa zai fara abin da kake buƙata. To wannan shi ne. Kun ga yanzu minti na shida, amma yana cire musu dala 3. To kafin nan, kamar misali yanzu 18 minute da muke faɗa ɗin nan shine muke buƙata za mu gani. Yawwa. So wannan shine tsarin da ake yi a shiga trading ɗin boom and crash. Kuma ai ka dinga lissafi duk kuɗin da za ka saka a trading, ka yi lissafi da nawa yake cikin account naka. Idan kana sakawa wannan gurin da kuka kalla 0 point, yawwa, kun gan shi nan 0.5, yana nufin ka shiga da rabin dala. Rabin dala. Rabin dala, wannan shine rabin dala. Kuma idan kuɗinka ba kuɗi mai yawa kake da shi ba, zai iya fitar da kai kasuwa. Kafin nan in ka yi missing ɗin shiga kasuwa, kafin nan yayi crash zai iya fitar da kai kasuwa. To kaga bai kamata ka fara ba. Sai ka saka daidai adadin kuɗinka. To yanzu misali kun gan shi muna dala 4. To a cikin dala huɗun nan Minti nawa da shigan mu trading? Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Muna cikin minti 8 da shigan mu trading. To, yana da kyau kafin nan ka shiga trading ka duba nawa kuɗinka nawa ne. Shi ne sa nake ce muku 10%. 10% yanzu wannan ko da ya kai $10 bai bayar da abin da ake buƙata ba, su kaga zai iya fita kasuwa ba zai ji nauyi ba. Sabida menene? Sabida ba zai taɓa masa kuɗinsa ba. Kun ga dala 4 ne har yanzu kuma mun kai rabi. So kun ga ba zai iya fita da shi kasuwa da kuɗinsa ba. Misali yana da dala 100, don dala 10 ba zai fitar da shi kasuwa ba. To wannan shi yasa muke koya muku yanda za ku yi ku gane yaya da ka yi amfani da kuɗinka da ke cikin account naka wanda ba zai fitar da kai kasuwa ba, kuma za a je ci gaba da kasuwa da kai har kuma ka zo ka fara samun riba. So shi ne wannan tsari.